Samu dama sai yake yi musu kyauta. To amma idan ya tashi yana ba wa maza kaso biyu, mata kaso ɗaya. Misali, maza 2,000, mata 1,000, domin ganin ɗawainiyar maza ta fi ta mata yawa. Wai shin haka ya halatta? Al'asul shine mutum ya daidaita wajen kyauta ga 'ya'yansa ba tare da tamyizi tsakanin maza da mata ba. Ba tare da tamyizi tsakanin maza da mata ba. Sai dai idan wata buƙata ce wadda take ta rataye da su, zai iya ba ma kowa gwargwadon bukatarsa. Ai akwai lokacin da zai zama to ɗawainiyar mace ta fi ɗawainiyar namiji. Akwai lokacin da ɗawainiyar mace za ta fi ɗawainiyar namiji, saboda shi namiji watakila zai tashi yana da ƙarfi, zai tashi ya aiki. Amma mace, muna gani yanda mata yanzu a cikin al'ummarmu yanda ake ba su da nauyin yara. Idan aka ce aka saki mace ko mijinta ya rasu, idan babu wani kafili, babu wani tsayayye wanda zai kula da ita, sai ta tozarta, ba ta da inda za ta zauna ba. Shi yasa kun ga Urwatu bin Zubair da ya tashi yin wakafi na gidansa, sai ce ga duk wata Ya ko jika, wato wanda yake daga sulalarsa, ya mace wadda aka sake ta daga gidan mijinta, ba ta da inda za ta zauna, wannan gidan shine za ta zo ta zauna a ciki.
Musa, muna da fiya ta cikin nan.
To kaga buƙata, kaga ya nuna wannan ya keɓance mata, bai sa maza a cikin wannan ba. To wannan dalili ne na kan cewar za ka iya keɓance waɗansu daga cikin 'ya'yanka saboda wata buƙata ta musamman. Amma ƙa'ida ta asali shine hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Ittaqullah wa'dilu baina abna'ikum." Ku ji tsoron Allah, ku yi adalci tsakanin 'ya'yanku. Saboda haka kamar irin wannan ta ajiya wanda yake musu, sai ya musu daidai wa daida. Maza, abin da yake ba mu maza a akawun ɗin maza da akawun ɗin mata duk ya zamanto daidai wa daida, shine zai dace da ka'ida.
Kamar in yaran mazan manya, su kuma matan ƴan ƙananu, shin kana so ka ɗan ba su wani abin da za su ɗan faɗa, su kuma ƙananan kamar ba za a iya ba su wani kaso wanda zai yana da ɗan yawa, sai ka ba manyan maza kason da ya ɗan fi yawa, kuma malam bai ba.
Wato abin da ya tafi tare da tare, wai tambayar wai idan akwai manya akwai ƙanana, su ƙanana ba za ka iya ba su kuɗi ba don ba abin da za su siya, suna ƙarƙashin kulawarka. Amma manyan su suna da buƙata, saboda haka su sun san zafin kuɗi, saboda haka su sai ka fifita su akan ƙanana. Nace ka'idar shine kan cewa idan dai abu ne wanda yake akwai manufa, manufa wadda take a tabbatatta da shari'a ta santa, to babu laifi ka bambanta a nan wajen. Amma asalin ka'ida shine ka daidaita. Kamar wannan ɗin in ya zamanto cewar wato saboda su manya ne suna da nauyi a kansu, ƙananan ba su da wannan nauyin, ka ɗauke musu, kai nufin ka taimaka ma manyan ka keɓance su da wannan, to wannan yana daga cikin dalili. Su ma in suka taso wannan nauyin nasu yana nan, in ma baka nan watakila su manyan za su tuno abin da kai musu yayin da su suke da buƙata, sai su kula da na bayan nasu. Na'am. Mace in tana cikin wani yanayi, yarsa, kana nufin yarsa, idan mutum yana da ya tana gidan miji, kuma mijin nata ba shi da shi, saboda haka ita ma ba ta da shi, mijinta zai iya, mahaifinta zai iya ba ta zakka, tunda a lokacin nan ciyar da ita bai wajaba a kansa ba, ciyar da ita yana kan mijinta. Wato ya kamata ku fahimci hikimar shari'a da aka ce ba a ba ma 'ya'ya da iyaye zakka. Abin hikimar shari'a shine duk wanda yake wajibi ne ka ɗauki nauyinsa, duk wanda yake wajibi ne ka ɗauki nauyinsa, kamar matarka, kamar 'ya'yanka ƙanana, maza da mata, wannan dole ne ka ɗauki nauyinsu. Kamar mahaifa, duk wanda ya zamanto za ka ɗauki nauyinsa saboda kai mawadaci ne, to shi ma mawadaci ne.
Kana watsa ruwa can haka ba sai Aka sa ruwan ƙwarai.
Ya wadata da wadatarka, domin in yana da buƙata dole za ka yi masa. Ba za ka fitar da zakka ba sai ka gama biya masa buƙata. An fahimta? Saboda haka in kana da 'ya wadda take karkashinka, an aurar da ita, an sake ta, ta dawo gida, tana ƙarƙashin kulawarka dole. In kana da 'ya ko tana da 'ya'ya, ita dai 'ya'yanta wannan ba nauyinka.
Ba ne, sai dai kai musu ihsani, amma ita dole ka ciyar da ita in ta dawo, saboda nauyinta yana kanka. To in tana da buƙata, duk bukatunta daga cikin abin da ka mallaka za ka yi mata. Idan bayan biya mata bukatunta ka samu rarar kuɗi, to sai ka fitar da zakka. To in dai ka fitar da zakka, ta shiga cikin fuqara wal masakin? A kai nake tambaya, ta shiga cikin fuqara wal masakin? Ba ta shiga ba, saboda ta wadata da wadatarka. Tun da ko bata cikin fuqara wal masakin, ba za ka ba su zakka ba. Wannan shine azancin da malamai suka fitar da duk wanda yake ciyar da su ya hau kanka, kan cewa ba za ka ba su daga zakkarka ba, domin ka riga ka wadatar da su da wadatarka. Saboda haka abin da ya saura sai dai kuma ka je ka nemi waɗansu mabukata ka je ka ba su, amma su ba mabukata ba ne. Wannan insha Allah zai sa ku fahimci azancin malamai, kuma zai amsa muku da yawa daga cikin tambayoyi. An fahimci dai da azancin malamai da hikimar da yasa suka faɗi wannan. Na'am. Saboda haka waɗansu suna cewa babu hujjar da aka ce ba za a ba ma 'ya'ya ko iyaye daga zakka ba, ba su fahimci gabaki ɗaya ayar sadaka ɗin ba ne, innamas sadaqatu lil fuqara. Ba su fahimci wasfin da yasa ake ba ma wanda ya cancanci a bashi zakka a bashi zakkar ba. Amma inda sun tsaya sun yi tunani, sun ga abin da malamai suke, azancin malamai, sai su fahimci cewar abin da suka faɗa ya dace da hikima, ya dace da adalci irin na shari'a. To, wannan ya ce amin. Malam, ina maka fatan alheri, Allah ya ƙara wa hajiya lafiya, amin. Malam, tambaya ta ita ce, idan mutum ya tashi fitar da zakka, shin zai haɗa da kuɗin takalmi da ake bayarwa na hayar shago ko ba sa cikin lissafi? Kuma ina barin addu'a ga malam, Allah ya biya min bukatuna na alheri. Amin, Allah ya biya maka bukatunka da namu baki ɗaya. Kuɗin takalmi, me kuɗin takalmi? Idan za ka kama shago, wato kuɗin dillali.
In ta jima cikin leda ma kuma ba ta daɗi.
Misali shagon 700 ne, sai ka ba da miliyan 2, ita kawai ajiyewa za a yi. Wai sai za ka fita daga shagon sannan za a zo a baka.
Aha, to.
Sai mun bayani na.
Wai abin da ake nufi da kuɗin takalmi, wato idan za ka kama shago, idan za ka kama shago, idan aka ce wannan shagon miliyan 1 ake biya, sai a ce kuɗin takalmi miliyan 2 za ka ajiye. Duk randa ka tashi tafiya, duk randa ka tashi barin shago, za a dawo maka da wannan miliyan 2. Wannan kuɗi naka ne, sai ka fitar da zakka. Ba shine kuɗin takalmi ba?
Amma mun kaman ba su ne, c'est compliqué. Hein? Ah, c'est caméra, c'est un équipement de caméra. Akwai hali ake yi za ka ba su. Ok.
Tunda
Ba du masala aka ga biya yi, ai na su te ya ki, te ya ki, si yadda yi mutum te ya ki ba. Ba bi ko il a fait une action là, quand
ikhtalafa tujjar.
A man ka.
Attajirai sun saba.
Tambayo do hare. Ay to directement il faut aller déclarer dans la
Saboda haka bari mu yi muku tafsir.
Il faut pas attendre. Même si le gars te dit de te patienter, écris là-bas. Déjà, ça le retire des points.
Da attajirai suka faɗa. Ƙauli na farko ya ce kuɗin takalmi ba a dawo da shi. To idan kuɗin takalmi ba a dawo da shi, ya riga ya, in ka biya, ka riga ka fitar da shi daga cikin dukiyarka, ba za ka fitar masa da zakka ba.
Alibaba, c'est des grossistes.
Tunda ya zamanto na wani mai kanti ne, ya riga ya karɓa, ba zai dawo maka da shi ba. Sawa'un ya karɓa, ya halatta a gare shi ko bai halatta a gare shi, wannan kuma wani abu ne daban.
Wadi wo kade, wadi wo transport
Wannan wani abu ne daban. Ya karɓe shi da haƙƙi, bai karɓe shi da haƙƙi ba, wannan wani abu ne daban. Amma tunda ka fitar da shi daga cikin mulkinka, babu zakka a kai. Ƙauli na biyu ya ce kuɗin takalmi za a dawo maka da shi. Idan ka bayar da kuɗin takalmi a bisa asasin cewa za a dawo maka da shi, to sai ka fitar masa da zakka.
C'est bon?
Zai zamanto kamar kuɗin da NBDC suke ba Central Bank ne. Wannan miliyoyin da suke zuwa su ajiye a Central Bank don a rinka ba su dala suna sayarwa. Wannan deposit ɗin da ake sawa a Central Bank ake ajiye su, duk shekara sai an fitar masa da zakka.
Ina ganin ina
Domin kuɗinka ne. Kuɗinka ne, kamar kuɗin ajiya ne da ka ajiye.
Muradu dai mutum.
To haka wannan shine tafsiri. Na'am. Kuɗin takalmi bai halatta ba a karɓi kuɗinka a Ce ba za a dawo maka da shi ba, dan kawai an baka hayar gida ko ba kuɗin haya ba ne, wannan bai halatta ba.
Kanjo laala man du
kubay. To wannan ya ce Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana mai albarka, amin. Tambaya ta ita ce, malam, ni ne nake sallah, sai na kakare a karatun.
Moi, c'est ce que j'ai compris. Waati Omar.
Ina tunawa kawai, ban san lokacin da na ce na'am ba.
Wala Omar ma
amma kuma daman ba sallar farilla ba ce, nafila ce.
Amma sohõ kaŋ a di tumo din.
A sallar ka ta yi.
Sallar ka ta yi. Sohõ kaŋ tumo furo ni kamba ra, kulu no sohõ.
Wa antum dakhirun. Ba tana cikin Qur'ani ba?
Propagande no bande. To, i si hangan borey se.
Sannan wannan ya ce Allah ya ƙara wa hajiya lafiya, amin. Malam, kamar wasu daga cikin mutane da ke zuwa wannan makaranta mai albarka ba su wa'aztuwa daga abin da kake faɗakarwa. Ka yi magana akan masu parking akan titi ya fi sau biyu, amma sun ƙi denawa, kuma suna takurawa al'umma masu wucewa. Malam, a ƙara faɗakarwa ko za su ji. To, mun dai sha yi, babu abin da za mu ce sai dai mu ƙara. Wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Za mu ci gaba da yin wa'azi domin wa'azi yana amfana.
35, 45 ans.
Haƙƙin mutane ya fi nauyi bisa maslahar mutum ya zo ya zauna ya ji karatu.
Salamu alaikum.
Don halartar majalisi irin wannan abu ne wanda yake yana da, abu ne wanda yake sunna mustahabbi ne. Amma akan ka samu mustahabbi, ba za ka je ka aikata haramun ba. Ka tare wa mutane hanyar su, ka hana su hanyar wucewa, to wannan haramun ne. Akan neman mustahabbi, ka je ka aikata haramun, wannan ya nuna juyawar al'amura a gare ka, babu fikihu a ciki.
Gida, gida.
Ko musamman za ka iya bijirar da kanka da mugunyar addu'a, ko za ta iya Wanda ga ya zo ya ga wannan abu zai ce Allah ya tsine wa wannan mutum.
Lafiya lau wallahi.
Sai kuma wannan tsinuwa sai ta bi ka. Ya zo ya dace da sa'ar ijaba, ko ya dace da addu'ar mala'iku su ce amin. Ko kuma mutum ya ce Allah ya isa, bi ma'ana Allah ka bi min haƙƙina. Allah zai bi haƙƙinsa. Kuma Allah baya yafe haƙƙin wani. Allah baya yafa, shi zai yafa nasa, amma haƙƙin wani Allah ba zai yafe ba. Sai an yi muku hisabi da shi ranar alkiyama. Ko mutum ka rinka tunani mana. Wataƙila wani ne ya zo zai zo ya wuce tare da mace tana naƙuda za ta haihu. Ga mu kusa da asibitin Nasarawa.
Je cherche une femme.
Ka zo ka tare akan kawai kana so. Maƙasudin ka zuwa karatun ba ne.
A'a, boro fo no iri go goro a caw.
Sauƙin fita.
A ne to sohõ, nga wo petit wo, nga no a go miila jina, i ma yawo a mi day.
Bakin mutane, mu guji addu'ar mutane.
Gara ba saro.
Addu'ar mutane.
Est-ce que ni go di? Wani il cherche une femme entre 35, 45 ans qui a les moyens.
Fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab. Ka ji tsoron addu'ar wanda aka cuta, domin tsakaninta da Allah babu hijabi. Allah yana cewa, "La'ansurannaka walau ba'da hin," ko "La'ansurannaki walau ba'da hin." Haka Allah, haka hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna. Haka jama'a a kula. Sannan wani tambihi da wani daga cikin 'yan uwa shi ma ya kula dangane da ranar Juma'a. Mutane wanda suke zuwa da wuri sallar Juma'a, idan suka zo akwai waɗanda suke gungu-gungu suna zaune suna ta hira a cikin masallaci. Akwai a jihar Arewa, akwai a jihar Kudu, akwai a jihar Yamma. Gungu-gungu suna hira. To wannan zuwa masallacin da suke yi da wuri-wuri bai amfane su ba, domin suna cutar 'yan uwansu, suna cutar mai sallah akan sallarsa, su cakuɗa masa karatunsa, hannunsa, tunaninsa baya wajen. Suna cutar masu tilawar Alƙur'ani, suna cutar masu mai da hankalinsu wajen addu'a. Al'adar magabata idan sun zo, sallah kawai suke yi. Sallah suke yi. Su ta sallah har sai tukuna liman ya fito. Haka aka ruwaito mutane suna yi a Madina. Kuma shi yasa dalilin ma da yasa aka karhanta at-tahalluq, ai halka ta ilimi ranar Juma'a kafin sallar Juma'a. Dalilin da yasa ma kuka ga ɗan uwa Malam Aminu ya daina wa'azin da ake yi, saboda abu ne wanda yake hadisin Abu Dawud ya hana shi, dan a ƙyale mutane su shagaltu da yin ibada in sun zo masallaci da wuri. To amma ku mutane sai a zauna kuma ana ta hira, abu kamar yadda ma ɗan uwan ya ce, waɗansu ma daga ciki da yawa hirar siyasa ake. Ba da kai nake ba. To da Allah jama'a a kula, a kula, haƙƙin ɗan uwa musulmi, haƙƙin wanda ke cikin masallaci haƙƙi ne babba, domin baƙon Allah ne. Wanda duk ya zo masallaci baƙon Allah ne. Saboda haka yana da haƙƙi babba, a kula da haƙƙinsa. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana gaskiya gaskiya ya ba mu ikon binta. Allah ya nuna Mana ƙarya ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Marasa lafiyar mu, Allah ka ba su lafiya. Akwai wata baiwar Allah da aljanu suna damunta, muna roƙon Allah madaukakin sarki ka raba ta da wannan sharri. Allah ka tsirar da ita daga sharrin su. Dukkan waɗanda ma muke suke da irin wannan larura, muna roƙonka Allah madaukakin sarki ka kuɓutar da su. Allah ka ba da nasara akan waɗannan miyagun bayi. Allah, akwai dan uwanmu Hussein Lawal wanda Allah ya masa rasuwa. Muna roƙon dan uwan Alhaji Hussein Lawal da Allah ya masa rasuwa, Allah ya gafarta masa. Akwai wanda yake cikin cinikin wani fili, muna roƙon Allah ya bashi nasara, ya bashi muwafaka da samun falalarsa. Akwai wata baiwar Allah ba ta da lafiya, har an shigar da ita ICU. Allah muna roƙonka, Allah ka bata lafiya, Allah kubuta, Allah ka inganta mata lafiya, ka gaggauta mata waraka. Ko wata baiwar Allah tana neman addu'a, tana neman mijin aure, muna roƙonka Allah ka bata miji salihi nagari. Dukkan ma 'yan uwa waɗanda suke neman aure, maza da mata, Allah ka ba su abokan zama salihai nagari. Akwai wani ɗansa ya je islamiyya tun har yanzu bai dawo ba, Allah ka dawo da shi, Allah ka kasance tare da shi. Allah ka tsare mu da tsarinka, ka kare mu da kariyarka.
Sai ka yi tushen.
Matafiyan mu, Allah ka dawo da su lafiya, Allah ka kasance tare da su.
Sai ka yi tushen ya shayar da kanka.
Allah ka buɗe mana ƙofofin falalarka. Allah ka yaye mana tsanani da kuncin rayuwa a wannan ƙasa tamu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Yan uwanmu musulmi wanda suke ƙasar Ukraine, Allah ka kuɓutar da su, Allah ka fitar da su daga cikin wannan bala'i. Allah ka kuɓutar da su, ka fitar da su ya rabbal alamin. Wanda suka zamanto cikin yan gudun hijira, Allah ka kasance tare da su, Allah ka sanya musu mafita daga gare ka, Allah ka ɗauke su da ɗaukanka da ƙarfinka ya rabbal alamin. Allah ka shigar da su cikin rahamarka, Allah ka shigar da mu gabaki ɗaya cikin rahamarka da falalarka. اللهم ادخلنا في رحمة منك وفضل واهدنا إليك صراطا مستقيما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.